لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعب بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya maimaita mana irin wannan kinsa, irin wannan zama da ake a wannan masallaci mai albarka a wannan gida na almarhum a Sheikh Muhammad Dauda da kuma ‘ya'yayensa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da magabatansu. Kamar bara ne a irin wannan lokaci aka zo aka yi irin wannan zama. Ƙarshe wa Allah ne mai ta mana yau muna ranar Alhamis 13 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Satumba na miladiya 2023. A wannan bigire mai albarka akwai jagorori tun daga masu ƙasa, mai girma sarkin wannan unguwa ko sarkin wannan gari na Tudun Wada, da manya-manyan alarammomi, malamai masana da shehannai da kuma sharifai da sauran duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara masa zuwa gurin wannan taro wanda ake tare da su a cikin wannan masallaci, ko waɗanda suke waje suna saurare, ko kuma duk waɗanda suke kallon mu yanzu kai tsaye a duk duniya, matuƙar sharɗin su ya cika a shafuka mabambanta kai tsaye na yanzu da kuma wanda za su saurara a nan gaba. Wannan wata na Rabiul Awwal daman sunansa ne a Rabiul Awwal, wato morewa da kaka ta farko. Shi sunan watan kenan da Hausa, a Rabiul Awwal. Fassararsa da Hausa morewa ta farko, sannan a shiga a Rabiul Thani, morewa ta biyu. Amma yanzu abin ya tafi maulidi, in ka ga an saurara daga zama don tattaunawa da jin sirar manzan Allah da tarihinsa da jin ɗabi'unsu, sai dai ɗan Ramadana ne ya shigo, domin kuma za a ɗauki babbar mu'jizarsa a ci gaba da gaya wa halitta irin girma da Allah ya ba manzan Allah, ya ba shi babbar mu'jizar da ta gagari mutum da aljan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sharafa manzan Allah da ita. To alhamdulillah, kamar yadda aka tsara ba kwana ake ba a wannan zama na farko a wannan gida, wanda shekara da ta gabata Allah ya bani ikon zuwa, an zo an karanci kissar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin Al-Faidul Ahmadi. To bana ma aka nemi a zo a ɗora cikin maimaita wannan littafi saboda irin albarkatu da Allah ya ajiye a cikin wannan littafi na kissar manzon Allah. Mun ga gidan manyan malamai shehannai a Najeriya kenan, irin inda suka ba da gudunmawa a shagaltuwa da karanta tarihin manzon Allah da karanta kissa, gurin Allah ya albarkace shi. Kullum karuwa yake. Daman Allah ya ce wa tawakkal alal hayyil ladhi la yamutu. Ka dogara ga wanda yake rayayye ne ba zai mutu ba. Duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa yayi dan zatin Allah, kada ya kalli kowa, ya kalli Allah, ya yi dan zatin Allah, saboda kai dan adam wato fararre ne, kararre ne, amma idan ka dasa abu dan zatin Allah, to shi Allah yana nan. Sai bayan baka duniya Allah sai wanzar da alhairin a cikin zirgoginka, a cikin almajiranka, a.
A cikin masoyanka, saboda daman dan Allah kai. Ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairi llahi qata'a wa fasala. Abin da ya zama dan Allah dawwama yake yi kuma ya sami da yardar Allah. Amma duk abin da aka fare shi ba dan Allah ba, in qata'a, wannan abin ya yanke, wan fasala kuma ya lalace, ya daidaice. To fatan mu duk abin da za mu yi, mu yi dan zatin Allah, saboda mu ne yau ba mu ne gobe ba, daman ba ma nan kuma za mu bar duniya. Irin waɗannan gaggan gidajen shanai in ka duba a Najeriya suna da yawa. In ka ɗau carbi sai ka zagaya, ka zaka zagayawa, ka sake zagayawa, tun mun ga sun bar baya kuma Allah ya rubuci labarin. Alasbil misali, ka ɗauki guda ɗaya, wani musamman Tijjani na ‘yan mota ɓangaren ƙofar bai, a lokacin da yake raye ma ba a cikar da ake a yanzu. Kuma shi ya rasu yau shekararsa 53 ma da rasuwa. Yau shekararsa 53, domin ya rasu a 1970 daidai ya rasu, shekara 53. Kuma ka ɗauki hijiriya wajen shekara 54 da wasu watanni. Amma an ka je gurin da zai dawo yanzu zai ga ai mutum 10 ya bari, yanzu gurin sun zama mutum 10,000 ko 100,000. To kaga wannan nuni ake mana, duk abin da za mu yi, mu yi dan Allah kuma a yi haƙuri. To a cikin rayuwar manzon Allah ake sanin haƙuri, tunda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Ji Allah ya kawo harfin taqiqi, ya ce a cikin rayuwar manzon Allah akwai kyakkyawan koyi a cikin rayuwar manzon Allah, wato uswatun hasanatun liman kana yarju Allah, wanda yake sa ran sakamakon Allah, wal yawmal akhir, wanda yake so ya fita da takarda mai kyau a ranar lahira, wa zakara Allah kathira, kuma mutumin da ya ambaci Allah mai yawa. Wannan aya ta yi ta'aqubi, ta rufe da ambatan Allah, saboda ambatan Allah shine kololuwar sunnan manzon Allah. Haka sai da Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkuru Allah fi jami'i ahyanihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah a dukkan lokutansa. Saboda haka shi maulidi, idan aka ɗauki mimun da wawun da lamun da dalun, abin da ya kira maulud ko maulid, akwai maulidin makani, akwai maulidin zamani, kuma akwai maulidin istilahi. Idan aka ce maulud kurin a lugar larabci ana nufin abin haihuwa, ko me an yabe sunansa abin haihuwa, mauludi kenan. Ko kuma gurin da aka haifi abin haihuwa ɗin shi ma mauludu ake kiran wannan, wato ahalan da ardal harami maulidin khairul mursali. Kamar Makka, garin da aka haifi annabi, sunanta maulidin Rasulullahi. Kamar ɗakin da aka haifi annabi ko unguwa, maulidin Rasulullahi. Ko kowa ma da lugar larabci, idan aka ce ana magana a lugar larabci, ba ruwanta da aƙidarka, kawai luga ce ta larabci. Komai aƙidarka ko wata manufa, in aka ce larabci ya faɗa maka za a duba a ga ya abin yake. To maulud yana nufin abin haihuwa ko gurin haihuwa. A idan aka ce mauludin zamani, wato lokacin da aka haihuwa din, kamar manzo Allah aka ce wace shekara aka haife shi, shekarar giwaye wanda Allah ya ambace ta. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fajalahum ka'asfin ma'kul. Wannan sura sababin nuzulaha shekarar da aka yi manzon Allah, lokacin da aka ragargaza ashabul fil, tsuntsu ya zo daga sama, wanda mun sha yin tarihi a ilimin zamani, technology bature da ya jiragai na yaƙi, wanda jiragai na masu tukawa, akwai jiragai da ake juya su da remote control, a su zo su yi barin bama-bamai su tafi, duka a cikin alamtar kai bai kalla ba wani sabon abu ba ne. Kawai wanda bai istigiraki cikin alkur'ani ba sai kamar wani abu suka zo da shi sabo suna technology. A'a, suna yin iktibasi ne da alkur'ani. A wannan shekarar da aka yi wannan ragargaza ashabul fil, kwana 52 aka yi manzon Allah. To wannan shekarar sunanta Maulidin Rasulullah, amma maulidin zamani. Haka a Rabiul Awwal shi ma tun da ya tattaro zamani, Rabiul Awwal din da aka yi manzon Allah maulidin zamani ne shi ma. Ranar Litinin maulidin zamani ne na Rasulullahi. To ya ka ɗauki maulidin zaman, Wa yanzu munasaba ce ta sa Rabiul Awwal ya zo sai a yi ta maimaitawa, ana ta maimaitawa, ana ta maimaitawa. Ita kuma munasaba a cikin addini wani abu ne tabbatacce, tunda idan ka ɗauki wato ashirin Zulhijja da ranar Arfa da ranar yanka, duka din shekara ta zagayo sai an maimaita ma wannan abu. Amma ba asalin abun an riga ya wuce, amma sai an maimaita, kamar jifan shedan da makamacin irin wannan. Saboda haka idan Rabiul Awwal ya zo, ba wai mantawa da manzon Allah aka yi ba, a'a, ai wa inna iltifatal qalbi waqtan li ghayrihi azabun shadidun lastu ardahu ya isu. Wato juyawa zuciya daidai da kaɗan ta wai ga manzon Allah ba, ai wala'i ne ga mu'mini. A ce ka manta da annabi sai a Rabiul Awwal, ba haka ake nufi da maulidi ba. Munasaba ce, ita kuma munasaba tana da tasiri. Saboda haka idan watan Rabiul Awwal ya zo, munasabarsa haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Amma idan aka ce mauludul istilahi, me istilahin maulidi? A zauna a karanci tarihin annabi, a ji gaskiyarsa, a ji amanarsa, a ji tawazu'unsa, a ji kyautarsa, a ji jarumtarsa. Duk wannan shi ake kira mauludul istilahi. A ji ciyarwa, a ji shayarwa, a ji tufatarwa, a ji zaunawa lafiya da al'umma, a ji ƙoƙarin kawo wa halitta alhairi, a ji cewa annabinka an yi masu abubuwa wanda da wasu annabawan ne tare da girmansu da darajarsu da matsayinsu ba za su haƙura ba, amma sai annabi sai ka je ya haƙura. Mun ji a Alƙur'ani yana wato wani annabi manzo mursali, kuma daga cikin ulul azmi yana cewa rabbi la tazar alal ard min al kafirina dayyara innaka in tadhurhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Wannan tare da girman annabi Nuhu, amma manzo Allah an masa irin wannan a Ta'ifa. Mala'ikan dutse ya sauka ya ce Allah ne ya aiko da kai izini, tunda sun jefe ka sun maka abubuwa na rashin kirki, za mu dandake su. Mai manzo Allah ya ce Allahumma hada qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri jama'ata saboda wasan da ba. Kaga wannan abubuwar manzan Allah kenan ake so ka koya. Ina annabi sallallahu alaihi wasallama yayi jarumta? Idan ka koma yaƙin Hunainu, lokacin da aka tarwata sahabban annabi gaba ɗaya bayan an yi fatawa Makka, an samu sahabbai 12,000. Daga nan jagora sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi Hunainu, sai sahabbai suke dinga riyawa suna lannu gulabal yawma min qillati. A yau dai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, yau ba wanda ya sa ya ga bayan mu, saboda sun kai 12,000. Sun manta kuma darasi ake so a koya mana. A yaƙin Badar da Allah ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla, ko wa antum adilla. Allah ya ba ku nasara a yaƙin Badar a lokacin da ba ku da yawa, mutum 313 ne, amma har yanzu nasarar Badar ake ci. To Allah yana nuna mana kada mai fankama, kada mai izza, kada mu ce mun iya, kada mu ce duk wanda ba mu ba bai iya ba. Ba haka ba ne. A cikin abin da ka raina sai ga Allah ya kawo baya baya a cikin abin da kai baka yi tsammani ba. Saboda haka waɗannan sahabbai su 12,000 suka tafi suna ganin sun isa, suna da fawa, suna da yawa, kuma ga yanda suka zo suka ci Makka da yaƙi, wato a hantsi guda. Ashe kafiran sun buya da duwatsu da tsakonkani suka dinga harbin sahabbai, sahabbai gaba ɗaya suka fita a guje. Su 12,000 nan kowa sai da ya ranta alkare, sai ɗan kaɗan, annabi shi kaɗai ya tsaya. Da yaƙin ya yaƙi, annabi ya ajiye dokinsa, ya hau alfadara mai suna Tuldul sunanta, saboda ya ci alfadara sunanta na da kama, ba ta gudu kuma ba ta san mutuwa ba. Amma idan doki ne, in ya ga kan mutum yana gurgur gurgur a ƙasa, sai ya yadda kai a cikin abokan gaba kuma ya gudu saboda ya san mutuwa. Amma alfadara ba ta san mutuwa ba. Annabi ita ya hau saboda ya nuna mana shi jarumi ne. Ana so mumini ya zama jarumi, ya tsaya akan gaskiya da abin da ya tinkara na gaskiya. Annabi ya tsaya. Kuma fulanin din yaƙi ya ake, akwai yaƙin sarika noke. Yanzu duk abin da yake cutar da duniya ayin yaƙin sarika noke ne. Da sun fito fili gaba da gaba da yanzu an gama. Ka ɗauki Najeriya, ita ce ƙasarmu, masu kallon mu a duniya sai su mana afuwa. Duk sanda za mu ba da misali, Najeriya muke kawowa. Yanzu waɗanda aka kawo suke cutar da addini da sunan ƙungiyanci, su kashe wancan, su harbe wancan, da fitowa suka yi gaba da gaba da sojojin Najeriya, to ai da yanzu an gama abu. To amma yaƙin sarika noke suke yi. Kaga yaƙin sarika noke akwai alama, akwai dai dabarar yaƙi, kuma akwai tsoro a ciki.
Amma annabi ba matsoraci ba ne. A filin Hunain da ya hau wannan alfadara, ta fa yake cewa ana nabiyu la kadhib, ni ne annabi da gaske, ana bin Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib. Kaman wanda mai kirari ne ya ce ni kenan ban wuce haka ba, ni kaza, ni ruwa sai kallo, ni ka ci kaza kaza, ni amarama sai an ja, ni buhun karangiya nake ko an zazzage da saura a ciki misali. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan gurin haka ya dinga faɗa, yana a nan nabiyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, ma'ana ina da mai karo ga rago. Shi yasa Maulana Shehul Islam yake cewa wa yawmu Hunainin farraqa al-jaysh wahdahu ana an-nabi qala al-Mustafa wa huwa muqdibu fa ata Aba Sufyana mi'ata naqatin wa Safwana hatta sara mimman takarraru. Abin da yake faɗa nan ya ce a yaƙin Hunainu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ya ragargaza abokan gaba, ya tarwatsa su suka gudu, ya ɗebi tsakuwa ya watsa musu ta suka idan su ta nan bai ture ya gano barkonan tsohuwa shine tear gas. Wa ma ramaita, Allah ya ce wa ma ramaita iza ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jiba ba yayin da kai kai jiba. To yanzu baka san larabci ba me aka faɗa? Kuma ba afala tadabbaruna alqur'ana walau kana min indil ghayri llahi lawajadu fi ikhtilafan kaseeran. To ikhtilafi ko kalilan ba ba cikin Qur'ani, amma Qur'ani ta yi wa manzo Allah wa ma ramaita iz ramaita, ba kai kai jifa ba sanda kai kai jifan. To me kenan? Sai ka koma gurin masana Allah, masana manzan Allah cikin liqidani inda wasu ilahina fa fihi sawa'un muhsinun wa aqurun zi kazalika awsaful amin da annahu ka awsafihi min duni farqin wala mas. Irin waɗannan suna da yawa cikin Qur'ani. Innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi, gashi hannun manzan Allah ne. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Kaga wannan ma tauhidul fil Allah ya kawo idza da'akum, ba Allah da ba ta yi idza da'awakum ba, idza da'akum. To haka dai zaka gani Allah yana faɗin girman annaba cikin Qur'ani. Shi zaka ba ɗaya babu wani littafi da zaka duba kai nutso kai linkaya ka ɗebo gwalagwalan girman manzon Allah irin Alƙur'ani. Saboda kowace kalma, kowace sura, kowace aya tana gaya ma manzon Allah. Shi za ka je salli alaman Umaru da mai dare wa suwaru min nurihi wa suwaru madahullahu min al. Shi surori gaba ɗaya yaban manzon Allah suke sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To a yaƙin Hunainu jarumta manzon Allah ya nuna, amma akwai kyauta kuma da annabi, saboda ganimar da aka samu a yaƙin Badar. Muna faɗa muna sake faɗa saboda masu bibiyan mu ta intanet sun cajin wasu waɗannan abubuwa, saboda gurare da yawa ana gaya masu manzon Allah su gane annabi ba marowaci ba ne. Ganimar da aka samu a fagen yaƙin Hunain, annabi sai da ya sa a dinga auna mutane zinari kwano kwano, ma'ana da kwano wanda ka san ana auna gero ko dawa ko masara ko alkama ko shinkafa ko ma mai kayan awo, haka annabi ya dinga ba da zinari. Zinarin da ya bayar, idan ka duba littafin nan ala takdir, littafin al'anwar muhammadiyya, Shehu Yusuf Nabahani ya kawo, sai ya lissafa abin. Idan da azurfa annabi ya lissafa, sai ya buga lissafa. Idan a zinari annabi ya ba da wannan dukiyar, to ni na lissafa ta a dukiyar Najeriya, a nairar Najeriya, tun shekaru kamar 5 ko sama da haka, abin da annabi ya bayar na kyauta, kyautar kuɗi zalla tsakanin kuɗin dabbobin da kuɗi kuma rokash ko wato a bana, saboda rayuwa wata rana muna ƙasa kuma wai shi karatun yana sama tunda harka ce ta tauraron ɗan adam. A bana wannan shekara ta 2023, idan shekarar hijiriya ce 1445, wato shekara 1445, shekarar bature shekara 2023, a naira bana a canjin dala, annabi ya ba da kuɗi idan a azurfa ne ya ba da sama da biliyan 9 a rana ɗaya. Idan da azurfa aka lissafa, to abin ya wuce haka. Idan da lissafin dinari ne, kuɗin da annabi ya bayar kyauta bayan an gama yaƙin Hunain ya kai naira tiriliyan 9. Naira tiriliyan 9. A shekarun baya ba su wuce tiriliyan 4 ba zuwa tiriliyan 3 da motsi. Amma a bana in ka duba dukiyar da annabi ya bayar rana ɗaya kyauta, shine fa'ada a ba su fiyana mi'ata naqatin wasu fuwana hatta sara mimman takarrabu.
Raƙuma 100 ya ba Abu Sufyana, amma shi Sufwana bai ma musulunta ba. Ta haka ka je gurin Muhammadu, in ka ce zai baka wani abu zai baka. Ya ce ah, to na je gurin sa ni da ba musulunta ba, ni da bana kan addinin sa. Aka ce ka je ne. Sai zo zai a gaban manzo Allah, a kiran da ya ce ya Muhammadu, ni ma a bani raƙuman nan. Sai annabi ya duba wato wadi guda, garke guda, raƙuma 100, sai je ka kora na baka. Sufwana sai zai ce da gaske kake? Ce na ƙara ma ɗaya. Ya ce ko dai zo ya ce raƙuma 300 wallahi annabi ya bai shi. To maulidi yana nuna ma mumini ba marowaci ba ne. Duk wanda kaga yana rowa, yana kankame al'amuransa, to ka tumi imaninsa. Mumini ba marowaci ba ne, saboda jagoransa annabi Muhammad. To maulidi abin da yake kawo kenan. Saboda 11 za a tashi, saura na minti 26. Saboda haka a gurguje za mu ɗan capcap cikin littafin Faidal Ahmadi a ragowar 'yan mintuna, dan ba zan wuce 11 ba, tun da dama alƙawari ne. Yauwa, yanzu ma daga wani gurin muke. Yauwa, saboda haka shi idan aka zo kissa haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah hasken Allah ne. Saboda Allah ya ce kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah. Shi manzon Allah in ka ce Muhammadu Nur, duk wanda ka ji an ce sunansa Nur, to asali sunansa Muhammad ne. Shi manzon Allah haske ne. Nurul akwanil mutakawwinatul adami sahibul haqqir rabbani, shine nurul akwan. Kuma manzon Allah rahama ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alqur'ani larabci ne da Allah ya tashi gode wa kansa da kansa, hamdu zati bizati ila zati lizati, sai ce alhamdulillah, godiya ta tafi daga Allah. Sai ce rabbil alamin, ubangijin halittu. Ma ma'ana al'alam? Kullu ma suwa Allah huwa alam. Duk abin da ba Allah ba sunansa alam. To al'amarin siyakin rahmaniya da Allah ba manzan Allah, sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In dai halitta kowace ya ce, in dai Allah ne Allahnta, kuma Allah ne Allahnta. Dan halitta Allah ne Allahnta, dan halittar da Allah ne Allahnta, kuma babu halittar da ba Allah ne Allahnta ba. Ya kamata mutum ya fahimci wannan. Yawa anan. In dai halitta Allah ne Allahnta kuma haka ne, to wannan halittar manzan Allah ne rahamarta. Saboda siyakin ne na Alqur'ani iri ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. To manzan Allah rahama ne. Shi yasa halitta, farkon halittar Allah manzan Allah. Eh, fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal aslabil ladina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzan Allah, kuma ya sassauka a cikin wato tsatsanni waɗanda sun sallama wa Allah. Shi manzan Allah aure ne ya haife shi tun daga Annabi Adamu har zuwa Abdullahi ɗan Abdulmutallib, aure ne ya haifi annabi. Ba wata faɗala da ta haifi manzan Allah. Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wannan alqur'ani ce take nuna tsantsar sirrin tsarkin silar manzan Allah. Saboda haka hasken manzan Allah tanan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci dukkanin sammai, kasai, al'arshi, har dai aka zo maganar kissar halittar Annabi Adamu. Allah ya halicci Annabi Adamu kuma ya sanya hasken annabi a ƙasansa, kuma ya sa mala'iku su gaida Annabi Adamu. Haka Qur'ani ya ce, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. To wannan aya cikin suratul Baqara, mala'iku sun gaida Annabi Adamu a zahiran, amma hasken manzan Allah ne. Saboda haka aka ajiye hasken nan a gaban Annabi Adamu, mala'iku suka tsaya sau sau. Wannan a cikin Faidal Ahmadi muke karatu kenan. Saboda haka suna kallon hasken nan na manzan Allah, sai shi Annabi Adamu ya ce ya Ubangiji, me ke ga mala'ikun nan suka tsaya a baya na sau sau? Sai Allah ya ce suna kallon hasken Annabi Muhammadu. Saboda haka Annabi Adamu ya sake roƙon Ubangiji, wato ba a tambayar Allah, ba a cewa da Allah lima, sai dai dan mal hikima. In dai za a tambayi Allah shine mal hikima, ba lima ba. La yusalu amma yaf'aluhum yusalu, la yusalu amma yaf'aluhum yusaluna. Saboda haka Annabi Adam ya wannan tambayoyi, ya ce da masa da hasken manzon Allah inda zai dinga ganin mala'iku suna gaba da gaba. Aka sa hasken manzon Allah a goshinsa. Daga nan ya sake neman alfarma, aka sa ɗan yatsan hasken a jikin ɗan yatsansa Na hannun dama sababa kenan. Wannan shine an kawo wannan a cikin gurguje ne. Saboda haka wannan haske ya dawo jikin Annabi Shisu na manzan Allah kenan, ya dawo jikin Annabi Idrisu, ya dawo jikin Annabi Nuhu, ya dawo jikin Annabi Ibrahimu, har ya zuwa dai jikin Annabi Isma'il zuwa har Abdullahi. Shi sa Abbasu dan Abdul Muttalib, manzan Allah ya dawo daga yaƙi, sai Abbasu bakon manzan Allah ne. Waye Abbasu? Abbasu kanan baban manzan Allah ne, baban su ɗaya. Abbasu dan Abdul Muttalib, Abdullahi dan Abdul Muttalib, Hamza dan Abdul Muttalib, Ja'far dan Abdul Muttalib, Ja'far dan Abi Talib wancan kenan. Saboda haka ya ce wa Hamza wal Abbas a zakur Ja'far. To shi Abbas dan Abdul Muttalib, wanda mun sha yin tarjumar sa, tarihin sa dogo ne, shi kada zai she mu wannan zaman ko da awa 2 ne. Amma dai abin da ya manzo Allah ya yi abin da ya kira takariri, a sunna takaririya kenan. A sunna a takaririya, sunna wacce take a tabbatarwa. Yace da manzo Allah, ina so in yabe ka. Sai manzo Allah ce to yabe ni, kada Allah ya zubar da hakoranka. Wannan kasidar a gaban annabi aka yi ta, dan gidansa annabi ne ya yi ta, kuma ya faɗi silsilar manzon Allah. Me ya ce? Min qabliha ibta bi dhilali wa fi mustawda'in haythu yuqsaqu al-waraqu thumma habata al-bilada la basharun anta wala murgatun wala alaqu wa taharat tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa alahu al-gharaqu wa ratana al-khalili bugata taman tajulu fiha falasa tatariqu tunqalu min sa'ibin ila rahimin idza madha alamu ba da tabaqu hatta tawabitika al-muhaiminu min khilfa ya ta tahannuqu ندعو وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الرفق فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نختلف. Haka ba su yi bi manzan Allah, ya bi manzan Allah, ya ce kada Allah ya zubar da haƙoranka. Shi sa yana daga cikin abin da ya khususiya masu yaban manzan Allah, haƙoransu baya sa zubewa da wuri. Wani ma da haƙoransa yake barin duniya. Ya ishe ka ala sabilil misali, Maulana Shehul Islami wasu adatul anami, har ya bar duniya haƙoransa ga furfura, amma haƙoransa kan fararen haƙora a tsaye saboda yaban manzan Allah. To maganar wannan kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mun to gurin sai bi Abdullahi gaba ɗaya, saboda yanayin lokaci, saura minti 19. Mahaifin manzan Allah sunansa Abdullahi dan Abdul Muttalib. Shi Abdul Muttalib mun faɗa da zuwa wata muhabara. Asalin sunansa Shaibatul Hamdi, wato farfara ta godiya, saboda mahaifinsa ainihin Hashimu, Abdul Muttalib dan Hashim. To shi Hashim ɗin ɗan Abdul Manaf. Abdul Manaf yana da ƴaƴaye, akwai irin su Naufal, akwai irin su wato Mutallib. Mutallib shi ainihin Manaf yana da 'ya'ya kamar Naufal, kamar Mutallib, kamar ainihin Hashimu. To shi Hashimu sai ya tafi fatauci, saboda Allah ya ambaci fataucin Larabawa saboda darajar manzan Allah. Hatta tafiyar fataucin da suke, Allah sai da ya kawo sura akan fatauci da ila ta Quraish ila fihim rihlata shita'i wa sayfi. Allah ya ambaci wannan. Saboda haka shi ainihin Hashimu ɗan Abdul Manaf ya yi tafiya fatauci zuwa ƙasar Sham, sai ya biyo ta Madina. Madina nan dai inda annabi yake kwance a Madina yanzu. Wannan inda annabi yake kwance a gurin, a nan gurin wato kakar mahaifinsa ‘'yar nan gurin ce. Kakar mahaifin manzan Allah ‘'yar nan unguwar ce nan Madina. Madinatu khairul khalqi taibatu a'zamu biladi ilahi alamin wa afhamu mahallat nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiyyu al-mu'azzam wa fiha mamarrun lin-nabiy muqarrun bi hal buqatul ulya min al-bayti a'zam. To nan inda annabi yake kwance, a nan Hashimu ya ga Salma, Salma ta ƙayatar da shi, ya nemi aurenta. Magabatanta suka ce ba za su ba shi Salma ba, sai dai idan in ya aure ta ya zaunar da ita a nan, ko ya zauna a nan, ko in ya tafi da ita in ta samu juna biyu ya dawo ta haihu a nan. Saboda haka bayan sun tare, to da suka tare sai ya barta a nan, ya tafi fatauci ya gaba, bai dawo ba rasuwa yi. Kuma ashe ta ɗauki ciki, shine ta haifi Shaibatul Hamdi, shi ake kira Abdul Muttalib. Kaji yadda karatu yake. Saboda haka Abdul Muttalib kenan.
Shaibatul Hamdi. To kamar Naufal ya samu labarin ai Hashim yana da ɗa a Madina, ya sari ba ake kiranta a da, amma da Annabi ya koma ce sunanta Madinatul Rasuli. To saboda haka sai shi Mutallib sai ya zo gurin Salma ya ce wannan ɗan ai mahaifinsa ɗan uwanmu ne, ki ba mu shi mu koma inda yake mu ma'abota kiyaye harami ne. Yayye da ta tafi da kyar ya bayar ta bayar ya ɗauko shi Shaibatul Hamdi yana zuwa Makka saboda kyawun jikin Abdul Muttalib. Da lokaci ne da mu wato akan maganar zuwan kafiran da za su ruguje Ka'aba kadai ya isa mu gane waye shi Abdul Muttalib tukuna. To amma shi Muttalib ɗin ɗan uwan Naufal, ɗan uwan Hashim, kar a manta, da ya je ya ɗauko shi daga Madina sai ya zo maka ake cewa to wannan yaron a ina ka samo yaro kyakkyawa haka? Sai ya ce bawana ne, saboda akwai sirri a jikin wato shi Abdul Muttalib kada maganganu su cin masa, sai ce bawansa ne, shi za a kiransa wato Abdul Muttalib, bawan Muttalib. Amma ba wai shi Muttalib ba gunki bane, mutum ne. An ya saka ya ne wannan na hannunsa ya zama bawa saboda a saka wani abu. To shi wato Abdul Muttalib ɗin nan shi ya haifi Abdullahi. Sunan matar shi Abdul Muttalib sunanta Fadima. Sunan mahaifiyar baban manzan Allah kenan Fadima. Shi Abdullahi sunan mahaifiyarsa Fadima. Kaga kakar manzan Allah kenan. Ita ma sai da Amina ‘yar Wahab sunan mahaifiyarta Fadima. Sai na Aliyu dan Abi Talib sunan mahaifiyarsa Fadima. Domin da aka haifi sai na Aliyu ma ita Fadima ‘yar Asad lokacin Abi Talib baya nan, zan kuɗa wani abu kaɗan. Yawwa, amma zan dawo na san inda na tsaya. Yawwa, da aka haifi Sayyidina Ali yana jariri, ita Fadima binta Asad. To Abi Talib sannan baya nan, kafin ya dawo sai ta sa masa suna, sunansa Asadu, shi Aliyu, sunansa Asadu, zaki kenan. Sai ta masa kinaya ta sake sunan da Haidar, saboda zaki a larabci yana da suna dubu, zaki yana da suna dubu, sai ta sa masa zaki, sai ta sa aka yi kinaya da Hadar. Ba za ta ce sunan babanta, mana ta ɓoye sunan babanta. Shi sa a gurin yaƙi in kaga lokacin da aka zo yaƙin Ahzab, wancan kafiri wanda ya tsallako ɗin nan, wanda sai na Ali ya zarge shi, Amr bin Wudd, Amr bin Wudd da ya tsallako cikin sahabban manzon Allah yana ina wanda zai tsallako in yi karo da karo da shi, saboda mutum dubu wannan kafirin yake bugewa. Yayi kirari, yayi kirari, ya ce da manzon Allah, ai kun ce duk wanda aka kashe a cikin ku aljanna za shi, duk wanda ya sai fiton ba shi ya shiga aljanna yau, kowa ya tsit. Ya sake maimaita musulmai wannan. Sai na Ali yana saurayi, eh kowa ya fito ya girgiza kai ya ce ya Rasulullah bari ya ce Ali zauna, Ali kanka tafi. Wannan kafiri Amr bin Wad ya sake kirari, ya ce ba kun ce aljanna bare ba faɗa kuma ku ta kanku, ku fito mu kun ya samu kai ku aljanna. Da ya faɗa haka sai na Ali kawai jijiyarsa ta tashi, gashin jikin sai tashi, sai na tunkare shi. Sai na Ali ya fiti kirjinsa ya ce ana allazi sammatni ummi haidara. Kai kafiri, ni baba ta zaki ta samun suna, zaki ba mazoraci bane. Suka fafata, ka san farko shi wannan kafirin ma caye kai waye? Sai ce ni ne Ali dan Abi Talib. Ce kaga yaro kuma ka zauna, ba ta kai nake ba. In na kashe kan naje lahira na gama da Abi Talib me zan ga masa? Abokina ne baba ka muka je lahira na kashe masa ai kaga na yi kunya. Yace to ni kuma an kana da kunya ni ba zan yi kunya ka ba, sai na kaddaman ma. Kuma hakan haka sai na Ali ya fafata da shi kafin ka ce mai wannan ya barke shi. Shine wato alabaku wato alamai mai ta mana farko a kasa wani gona akwai alamai mai ta mana wanda ake fara ɗiba a farko, to shine wanda sai na ne fara a kaddamar da shi. To mahaifiyarsa muke so mu kawo tarihi manzan Allah, inda tarihi za a kawo, tunda ya kira ta ummi ba da ummi, a gane ko? Saboda haka Abdul Muttalib da yake nan muke magana, sai Abdullahi ya yi mafarki a kwazazzaban har yanke ala kawai a tafi inda za ta yi. Saboda haka sai ainihin Abdullahi dan Abdul Muttalib ya yi mafarki a farfajiyar harami, sai ga wasu ainihin sarƙoƙi guda huɗu, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya ta zama koriyar bishiya lib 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 lib. Amma mutanen gabas da yamma sun suna jin inuwa akan wannan A ƙarƙashin wannan bishiya. Da gari ya waye sai yake tambaye masu fassarar mafarki, suka ce to gaskiyar magana fassarar mafarkinka kai za ka haifi annabin ƙarshen zamani. Saboda mafarki akwai na gaske, akwai wanda yake saɓanin haka. Qur'ani ya tabbatar. Annabi Yusuf ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytu li sajidina. Kaga wannan laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqqi la tadkhuluna al-masjid al-harama insha Allah. Amin ne kaga mafarki ne. Saboda haka mafarkin Abdullahi da Abdul Muttalib cewa ya manzon Allah, kuma haka ake. Abdullahi dan Abdul Muttalib ke kan balarabe ne, mata da yawa sun kawo farmakin sa aure shi har sun kashe masa kuɗi. Ya ce a akwai wata mace Yahudiya ce ta san siffar manzon Allah tana jikin Abdullahi. Ta ce kai zo kai lalata da ni zan baka raƙumi 100. Raƙumi 100 zan baka in kai lalata da ni. Ce a'a ni da mai ka tara mu gara na mutu. Ba yana kare mutuncin saboda an kwaike shi da raƙumi 100. Ita ma dokokin sa shi yayi maganar raƙumi 100. To ala yi halin dai lokacin da aure ya zo Allah ya juya zuciyar Abdullahi ya aure, sai aka nemi yar Larabawa ba Quraishiya wadda ta kowa darajar gida, sai aka aure ita sai da Amina yar Wahab a watan Rajab. Aka ɗau cikin manzon Allah kuma a dare irin wannan daren Juma'a, ran Alhamis da dare aka ɗau cikin manzon Allah, kuma ran Litinin aka haifi manzon Allah. Shi sa masu karatun hadisi, ta hadisin da zaka duba ka je ka duba, manzon Allah yana yin azumin Alhamis da Litinin. Alhamis daren ran Alhamis aka ɗau cikinsa da dare, daren Juma'a. Litinin ran Litinin ya zo duniya, Litinin 12 ga Rabiul Awwal. Kuma tsaga kirjinsa da aka yi a can Bani Sa'ad inda za mu zo, ran Litinin aka tsaga kirjinsa yana ɗan shekara 4. Ran Litinin aka tsaga kirjinsa yana ɗan shekara 20. Ran Litinin aka tsaga kirjinsa yana ɗan shekara 40. Haka shekara 50 sanda za a yi Isra'i da mai rankin shi. Salli ala isnaini wa musu kulli isnaini wa sirruhu fi isnaini wa zaka sirru azali. To haka dai sai da Amina ta ga abubuwa wa mara adu min ajab Amina tun yana nasab sababatan summa qatarat bis sajdatil mubtahili kama tadalla zuhuru kama tara al qasru laha wa hadal qasru bis salmin mujaddali wa qadat al bihar wa jaffat al anhar min ajlihi wa naru qatha min khajali. Abubuwan da suka abu kuma Allah yana ciki irin ƙoramar sawata, irin sarkin Kisra ya sha bakin ciki, mutuwar ƙasar Farisa, da magana zuwan mala'iku, da magana zuwan annabawa manzanni daban-daban sun zo sun sallama ga sai da Amina. Kowa ya ba da bisharar manzan Allah yana ciki. Kowane annabi manzo ya zo ya ba da bishara ga sai da Amina, tana ganin su, an nuna mata gabacin duniya da yammacin duniya. Sai gashi yanzu duk ana nuna mana gabacin duniya da yammacin duniya a guri ɗaya. A guri ɗaya ake nuna mana gabacin duniya da yammacin duniya. Ko shari'a ce ma an ga dama sai ya muku ta zoom. Ba sai ka ga alƙali ba ballanta za ka mai ta. Ka ga kenan ana nuna ma can ce nan nan ne can. Saboda ka ci sai da Amina dan an yi wannan saboda kada ka mai da musulunci ba gidajen addini. Tun kafin a yi ɗaran aka yi kwani. Saboda haka lokacin da ta zo haihuwa sai wasu mataye suka zo suka kewaye ta, sai take cewa abun mamaki ce na kusan da ni. Sai dai ta ce ki kwanta da hankalin ki, ni Asiya ce wannan mumina wadda ta zauna a ƙarƙashin Fir'auna azzalimi, amma Allah ya gina mata gida a aljanna. Ɗaya ta ce ni ce na Maryam mahaifiyar Annabi Isa, wato surat Ali Imran da aka koma wannan. Ɗaya korago kuma hurul ini ne. Ta ce sai aka zo mata da abin sha sai ta sha, sai ta ga haske ya cika ɗakin ta, ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, sai ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya an kafa ta akan Ka'aba, sai na guda ta kama ta, sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A miƙe da girmamawa ga sayyidina Rasulullah wanda halittar Allah suke girmama shi. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man habbahu Allah wa ijtaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mukarrab al-mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-madhkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wali al-mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريح المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السرير الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الراكع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Wannan wurin istijaba ne, akwai ragowar 'yan mintoci da za mu yi addu'o'i. Allah ya bar mu cikin wannan manzan Allah. Allah ya raba mu da haɗari a cikin addini. Allah ya bar mu cikin wannan manzan Allah. Dukkanin sahabbansa da dukkanin ahlul baitihi da dukkanin bayan Allah na gari. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha ta mu. Allah ya ba mu ci gaba da arziki mai dorewa. Duk waɗanda suke da mutum gwilar ba sa son ci gaban Kano a kowane ɓangare suke, Allah ya mana magani. Allah ya ba mu zaman lafiya. Farkon manzan Allah. Na'ibi mai rasuwa mai wannan gida, Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kan magabatansa. Alhaji Ahmadu Raba, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Da duk waɗanda aka rasa a gidan. Shi Alhaji Ahmadu mai dan da suka tsaya da sauransu Awwalu da sauran dukkan dai family na gidan da mataimaka da sauran alarammomi da aka riƙa don zatin Allah da sharifai da sauran bayan Allah, duka Allah ya saka musu da alheri. Nan gurin aikin alheri aka gina shi sa kaga abin ya dore. Yauwa, kaga ba sa nan amma kuma suna nan, saboda kamar yadda muka buɗe da cewa duk abin da mutum zai yi ya gine shi don zatin Allah, sai Allah ya jibinci lamarin. Saboda haka Allah ya saka musu da alheri. Wannan unguwa ta mu ta Tudun Wada, Allah ya kara mata alheri da arziki, zaman lafiya. Matasan mu Allah ya ba su wadata da kwanciyar hankali da kana'a da salaha. Yan mataye da zawarawa waɗanda suke son aure, Allah ya ba su mazaje na gari. Su kansu samari waɗanda suke neman aure, harkokin rayuwa ya yi tsanani, to Allah ya ba su arziki da kwanciyar hankali har masa yadda Rasulullahi. Mai gari Allah ya ba shi jagoranci shi da mataimakansa, Allah ya ba su ƙara musu haƙurin jagoranci a farkon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kamar yadda na ce ba za mu ci 11 ba, yanzu sauran minti 3. Ban san yamsa da ya gabatar da ni ba ne kowa ya yi wala Allah yana so a miƙa wani ya mana addu'a a cikin ragowar waɗannan ‘yan mintoci saboda ba ma tsallakawa. Wane ne yamsin ta waye mai gabatarwa a gurin wannan zaman? Ko ba sa nan? To saboda ka ara ma cikin mana da addu'a.
La ba sa ya shekh. استمر يا شيخ، لا باس.
اللهم انت الاول فليس قبلك شيء، وانت الاخر فليس بعدك شيء، وانت الظاهر فليس فوقك شيء، وانت الباطن فليس دونك شيء. كلنا يا اول يا اخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا، انت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم انا نسالك بفاتحة الفاتحة الفتحة التامة وبخاتمة الخاتمة وسنة التام. اللهم انا نسالك رضاك ورضا نبيك ورضا الاشياخ ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب، اللهم اجعل في تاريخ اختيارنا ولا تجعل الا اليك ضررنا. يا ربنا يا خالق العوالم، قل بيننا وبين كل ظالم، وجز لكل من علينا حسنه وجازي عنا الجزاء حسنه. اللهم ارفع عنا الجهل والجوع والبري واكشف عنا من البلاء ما لا يشكو. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا ودائنا وآسنا. Har ma ai mun ba zan iya cinya dole ne ba. Bari mu bai dan uwan kai ya taba mun ya yan uwa.
اللهم اني اسالك ايمانا صادقا وقلبا خاشعا ودينا دائما وحلالا طيبا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ونصيبا من الجنة ونجاة من النار، ولا تعذبنا يوم القيامة برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل ونيسنا في الوحشة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة وأسلمنا به من الزيغ والأهواء والخير الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بسعادة آجالنا وحجب بزيادة آمالنا وقرن بالعافية غدونا وآصالنا واصرف سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بالسر ويومنا. اللهم اجعل تقواك زادنا وثقتك ذكرنا واعتقادنا وأمن من الجوع بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأزواجه وذرياته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.